يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu sauraronmu, wannan shine darasi na tara a cikin wannan littafi na babban malami Sheikh Usmanu Khamis, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare shi, a cikin littafinsa Huqbatun min Tarikh. Malam ya fara mana bayani cewa al-maqsadu awwal kaifa naqra'u at-tarikh, a inda muka kawo at-tarikh fil lugha da kuma istilahi na malami. Akwai wasu ƙa'idoji guda 10 da muka fara magana akan su, wanda za mu dawo daga farko, wanda malamai suka ce dole ne ga dukkan mutumin da zai kutsa wajen karatun tarihi da rubutu a kansa ya san wa'annan ƙa'idojin kafin ya shiga. Domin sanin ƙa'idar abu kafin ka shiga ita takan taimaka ba za a faɗa ɓanna ba. Kuma abu ne sananne, kowa ya sani, babu abin da aka fi makatsalandan irin harkar addini, da wanda ya isa da wanda bai isa ba, in dai maganan addini ne kowa ya isa. Malam ya faɗa ya ce dalili na farko shine isti'malud dalil, amfani da dalili, wal wasiqati, da kuma amincewa, ba'da ta'akkudu min sihhatiha, bayan tabbatar da inganci da dalili da mutum yake da shi. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine husnul istidlal, kyakkyawan kafa hujja, bittiba'i tanzim, da kuma bin tsari, wa tartibil mula'im lil adilla, da kuma jerantuwa wanda ya dace ga su dalilan shari'a din, ma'a husnul ardi, tare da kyakkyawan giccowa, wa tahriril masail, da kuma tantance matsaloli. Wannan yana daga ciki, domin akwai wata ƙa'ida da suke faɗa cewa ba dukkan dalili ba ne da mutum ya kafa hujja da shi kuma dalilin yake zama ingantacce. Ka iya samun mutum ga dalili ya inganta, kuna jayayya da shi akan wata matsala, ya kafa hujja da dalili, amma inda dalilin ya daban, inda shi kuma ya daban. Ana samun ainihin wato wannan a addini. Mutum bai yadda da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da yake ƙoƙarin kore ta da Qur'ani, sai ya ce maka fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'min. An samu dalili ya tabbata, amma inda dalilin ya daban, inda kuma shi ya daban. Sannan abu na uku, al-imanu bi kulli ma dalla alaihi alkitabu was sunna, yin imani da duk abin da littafin Allah da sunnar Manzon Allah suka yi nuni akan shi. Duk mutumin da yake ya bijire wa littafin Allah da sunnar annabi, bai yadda da su ba, to haramun ne ya ɗauko tarihi na musulunci ya rubutu akan shi, dan ba zai ma musulunci adalci ba. Wa min dalika al-imanu bil ghaibi wa bil jaza'i wal hisabi wal qada'i wal qadar wa radd kulli ma khalafaha. Daga cikin imani da kuma littafin Allah da sunnar annabi akwai imani da gaibu, imani da in an mutu akwai sakamako, akwai hisabi, akwai abin da Allah ya hukunta da ƙaddarawa, sannan da kuma yin watsi da duk abin da ya ci karo da waɗannan abubuwan. Abu na huɗu, al'amanatu fi istiqsa'il adillati wa iradiha, amana wajen ɗauko dalili da kuma kawo dalilin, ma'al jam'i, tare da yin jam'i, wa tarjihi, da kuma yin tarjihi, bainar ruwayatil mukhtalifa wufqan lil qawa'id al muqarrara, tsakanin ruwayin da a zahiri kake ganin akwai at-ta'arud, cin karo. Wannan amana ce ta ainihin wato ilimi. Sannan khamisan, na biyar, bayanul masadir, bayanin tushe, wal maraji, da kuma maraji, allati akhadha anha, inda mutum ya ciro. Ba za ka zo ka rubuta tarihin musulunci ba, ka zo kawai ka ba da labari amma baka faɗi inda ka samo labarin ba. Baya ma addinin musulunci haka. To wani sai ya zo da sunan addinin musulunci ya yi rubutu, duk littafin duniya ka duba sai ka ga ba wannan matsalar, shi kuma ka rasa sanin ina ya samu, kuma shi ba annabi ba. Sannan abu na shida, al'itimadu ala nusus shar'iyya, dogara akan nassosi na shari'a, sannan wal haqaiqi ilmiya, da kuma abin da ilimi ya tabbatar, wa adamul irtiyat bil awhami wa zunun, da kuma rashin alakantuwa ko ɗaurantuwa da abin da yake auham ne da kuma zunun.
Sannan abu na bakwai shine at-tajarrudu min al-hawa wal mail, wato mutum ya zamanto ya kuɓuta daga son zuciya. Dukkan mutumin da yake yana da son zuciya ya ɗauki littafi zai yi rubutu akan tarihin wasu mutane ko wata al'umma, ba zai musu adalci ba, sai ya shigar da abin da bai kamata a ce ya shigar da su a kansa ba. Wannan yasa dukkan mutumin da yake maƙiyin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, babu yadda za a yi a lokacin da zai yi rubutu akan sahabban annabi ya musu adalci. Sannan abu na takwas shine tahkimul lughatul arabiyya, wato kyautata lugha ta larabci, wal ilzamu bi qawaidiha, da kuma lizimtuwa da ka'idojinta, wa bi dalalatil alfazi, da kuma abin da nassoshin wato alfaz larabcin yake nuna. Fala yu'awwalu lafza, ba zai fassara wani lafazi na larabci ba, wala yakhruju an dalalatihi duna qarinatin sarifatin sayya, in ba tare da alaƙar zance wacce take hukunta dole sai an yi haka. Wanda wannan mun sha buga misalai akan wannan. To ɗaya daga cikin matsalar da muke samu, wanda suke jagorancin aƙida ta zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane yanki na nahiya a duniya, in ba sa'a ba sai kaga suna da jahilci na yare na larabci, ba su iya shi ba. Wannan abu ne wanda yake waƙi. Sannan abu na tara shine adamu qabulil mutanaqidat, shine ai la yusallimu lima yunqalu anil mashayikh, kada mutum ya miƙa wuya ga abin da aka ciranto daga shehunai, wa huwa mukhalifun lidini, kuma wannan abin ya saba ma addinin musulunci. Kawai da an ce shek wane ya faɗa, shek wane ya faɗa, ba dalili, kawai ka amince kuma hakan ne ya faɗa, kar mutum yi haka. Sannan wa in wujida mislu hadha, suka ce in an samu haka to fala ya khalo min amrayni, ba zai kuɓuta daga abu biyu ba. In ma kadhibun, ko da shi shehin da aka faɗa aka ce ya ce an maƙarya, au galadin, ko kuma an samu galat, akwai kuskure a ciki. Abu na 10, husnul adabi ma a kalamillahi subhanahu wa ta'ala. Dukkan mutumin da zai yi rubutu akan tarihi dole ya zamanto yana da kyakkyawan ladabi akan maganar Allah subhanahu wa ta'ala wa ma'al anbiya'i wal ulama, ya zamanto yana da ladabi akan annabawan Allah da kuma malaman musulunci, wal ibtiadu an tajrihi shakhsi, da kuma nisanta akan tajrihi shakhsi. A zo mutum zai yi rubutu akan sahabi saboda yana jin haushinsa ya ce mai katin ciki ne ko siriri ne ko kaza, wannan duk abu ne wanda yake bashi da alaka da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake ainihin wato duba. Wal iktisaru fi naqd ala bayan al akhta, da kuma takaitawa wajen naƙadi akan bayani akan kusakurai, ma'al i'tizari lahum, tare da ba da uzuri in dai tarihin na mutanen kirki ake, wa hamli kalamihim ala ahsanil waje, da kuma ɗaukar maganansu in an faɗa tana ɗaukan fuska ɗaya, biyu, uku, to kai mumini mutumin kirki sai ka wajjahar da fuska ta alheri ma dama wanda ya faɗi maganan mutumin kirki ne, ma amkana matuƙar zai yiwu. In ba zai yiwu ba, kuskuren ya bayyana, sai a ba da uzuri, kar a masa ainihin wato ɓatanci. To wannan yana daga cikin abin da su malamai na musulunci suka faɗa dangane da abin da ya shafi tarihi na musulunci. Malam ya ce wa nahanu mu ɗin nan idan aradna an naqra a hadisar rasul sallallahu alaihi wasallam, idan muna nufin muna so mu karanta hadisan annabi, fala budda an natathabbata min al-khabari, dole mu tabbatar da labari, a sabitun huwa an rasulillahi amla, shin wannan labarin ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko bai tabbata ba? Ko a'a, shikenan da abin da kaga an rubuta a littafi an ce qala rasul, shikenan kawai sadaqa rasulul karim. Yace walan nastati'a, ba za mu iya ba, an na'rifa sihhatal khabari, mun san ingancin labari an rasulullahi sallallahu alaihi wasallama daga annabi, min butlanihi, ba za mu kuma mu iya sanin wannan labarin ƙarya ne daga wajen annabi aka jingina masa ba, illa bin nazar ila isnadi. Farko sai mun kalli isnadi, shine hanyar da labari ya zo, ma'al matin, sannan mu kalli ita kanta maganar da aka faɗa aka ce annabi ya faɗa. Li'anna ahlul ilmi, domin su ma'abuta ilimi su ne malamai, i'tanau bil hadithi wa rijalihi, sun kula da hadisi, maganar annabi, da kuma hanyar da labari yake zuwa hatta je ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa tatabba'u ahadithahum, kuma suka bibi hadisan da su wa'annan mutanen ke ruwaitowa kafin a je kan annabi.
Wa mahasuha, sannan suka tace ta, wa hakamu alaiha, suka yi hukunci a kanta, wa bayyanu sahiha min ad-da'ifi, sannan suka yi bayanin abin da ya inganta daga wa'annan abin da aka faɗa aka ce annabi ya faɗa da abin da bai inganta ba, sallallahu alaihi wasallama. Bayan wannan, wa bittali nuqiyat hadhihi al-ahadith mimma fiha, aka ainihin wato tsarkake wa'annan hadisan daga abin da ke cikinta, aw mimma udkhila alaiha min kadhibin, ko abin da aka shigar na ƙarya a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, aw tadlisin, ko rufa-rufa, aw ma shabaha dalika, ko abin da ya kama da wannan. Walakin na tarih, sai dai shi al'amari na tarihi fa yaktalifu, yakan saba ma da matsala ta hadisi. Fataratan, wani lokaci idan kana karatun tarihi, najidu kasiran min ruwayatihi, zaka iya samu ga tarihi an kawo maka, amma a cikin hanyar da aka ruwaito maka tarihin laisa laha isnadu, ba ta da isnadi ga baki ɗaya. Mutum ne zai ba da labarin wata matsala a littafi, amma kwata-kwata bai faɗi waye ba da labarin ba, ya ce kawai daga wani mutum, kuma wani mutum ɗin nan shi ba sahabi ba ne, ballantana a ce ai su sahabbai ƙur'ani ya ce rijalun dama la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi, ba a yin haka. Sannan wataratan ukura najidu laha isnadan, wani lokaci ka iya samu ya ce maka ga wanda ya ruwaito, walakin la najidu lirrijali alladhina fi isnadi tilka ruwaya tarjama. Sai dai wanda aka ce maka ya ruwaito din, gashi an faɗa maka sunan shi, ka koma littattafan da aka yi tarjaman malami, shekarar da aka haife shi da inda ya karatu da abokan karatun shi da inda ya mutu, ka bincika kaf duk a littattafan duniya ba za ka samu sunan wannan mutumin ba. Wala najidu ahadan min ahli ilmi takallama fihim jarhan aw ta'dilan, kuma ba za ka taɓa samu wanda daga cikin ma'abuta ilimi ba da ya magana akan wannan mutumin, ya ce wannan mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne. Duk littattafa in ka ba za ka ga wannan ba. Madahan aw zamman, ya ce soke shi ko ya ce mutumin kirki ne. To fa yas'ubu alaina hina idin, a lokacin sai wahala akan mu an nahkuma ala hadhihi ruwaya, wannan ruwaya mai hukunci akan ta. Mutum ne an ba da labari an ce ya ce mutumin kirki ne, mutumin banza baka sani ba, siƙa ne ba siƙa ba ne baka sani ba. Li'annana la na'rifu hala ba'd rijal sanad, domin ba mu san halin wanda suka ruwaito wannan abun ba. Sai malai ya ce fil amr as'abu min al hadisi. Dan haka da wannan ka'idan sai zamanto al'amarin tarihi wani lokaci ya fi wahala fiye da al'amari na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walakin sai dai la ya'ani hada abadan, wannan baya nufin har abada an na tasahala fihi, kuma mai sakaci a cikin wannan matsalar. Bal a'a, labudda an na tasabbata, dole ne mu tabbatar, wa an na arifa kaifa na akhudhu tarikana, mu san shi kanshi tarihin yaya za mu riƙe shi. Wa qad yaqulu qa'ilun, mai magana zai iya faɗa ya ce sayyidu alaina kathirun min at-tarikh bi hadhihi at-tariqa, ai tarihi da yawa zai bata in dai kace za mu bi wannan ka'idan. Fa naruddu, sai mu da martani akan sa, ƙa'ili ne sai mu ce lan yaddi al-kathiru kama ta tasawwaru, kamar yadda kai kake surantawa abubuwa na tarihi da yawa ba za su bata ba. Sai ce fa inna kathiran min ruwayati tarikh, da yawa daga cikin ruwayoyi na tarihi allati na hatajuha, wacce mu muke da buƙatuwa zuwa gare ta, khassa fi hadal bahas, musamman a keɓance a wannan bahasin, madhkuratun bil asanid, an ambace ta da isnadai. Sawa'un kanat hadhihi al asanid fi kutub at-tarikh nafsiha, shin daidai ne wa'annan isnadan an ambace su a cikin littattafan tarihi, ka tarihi Tabari, kamar tarihi na Imam Tabari, wa Jami'i Tirmizi, da kuma littafin Imam Tirmizi, aw al musannafat ka musannaf Ibn Abi Shayba, aw fi kutub tafsir, kaman a cikin littattafan tafsiri, allati tadhkuru ba'd ar-riwayat at-tarikhiyya bil asanid, wacce take kawo ta ambaci sashen wasu ruwayoyi na tarihi amma da isnadi, ka tafsir Ibn Jarir Tabari wa Ibn Kathir, wa ahyanan kaman tafsirin Imam Tabari da Ibn Kasir, wa ahyanan wani lokaci fi kutubin khassa takallamat an auqatin khassa, wasu littattafai keɓantattu wanda suka yi magana akan wata matsala keɓantacciya, Ka kitabi hurubur ridda lil kalla masalan, au kitabi tarikh Khalifa Ibn Khayyat al-Muktasar. Sannan malam sai ce alqasdu, manufa dai, anna la Nana ajizu an na ji da sanadin ruwaya. In aka ce ga ruwaya ko a tarihi ne fa, to ba za mu gajiya ba wajen nemo mata isnadi daga cikin wannan ruwayan. Wa in wajazna ajazna, in ko aka ce ga ruwaya an samu a tarihi, mun bi walam na ji sanadin, ba mu samu sanadi ba inda aka samu labarin, to fa inda na aslun amun nattabi'uhu, to mu gurin mu akwai asali ga mamme da muke bin shi, khassa, a keɓance, lima waƙa a fi ahadis sahaba, ga abin da ya auku a zamanin sahabbai. Wa huwa mawdu'u hadithina, shine mawdu'in tattaunawar mu. Ala wa huwa sana'ullahi tabaraka wa ta'ala wa sana'u rasulihi sallallahu alaihi wasallam, shine yaban da Allah madaukakin sarki yayi. Wannan mu shine asalin da muke kansa. Naka in mun samu wani ya ruwaito abu a tarihi, wannan abun mun samu bai da isnadi, ko mun samu yana da isnadi, amma mutumin nan mun bi ba mu iya ganowa ba mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne, to mu a gurinmu muna da asali akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yanzu wannan ruwayar abin da za mu kalle ta, isnadi ko rashin isnadi ya yi daidai da yaban da Allah ya yi masa sahabbai. Idan ya yi daidai ba suka take a kansa ba, shikenan. In ko suka take a kansu, wannan sai mu ainihin wato yi watsi da ita. Kama sai a ci alas sahaba, kamar yadda zai zo akan sahabbai. Malam ya ce fal asli fihim al adala, asali akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine adalai ne, mutanen kirki. Wa kullu ruwayatin, dukkan wata ruwaya wanda ja'a fiha mat'anun, wanda suka ya zo ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akan sahabban annabi, nanzuru fi isnadiha, sai mu kalli isnadinta. Fa in kana sahihan, in isnadi ya inganta a wannan lokaci, to shikenan, yundaru ba'da zalika fi ta'wil hadhihi ruwaya, to sai mu koma sai mu kalli kuma ya fassara wannan ruwaya take, wa fi ma tadullu alaihi, shin me ita wannan ruwaya take ainihin wato nunawa. Domin wani lokaci akan samu sanadi ya inganta, amma wajen ta'awili mutumin da yake da son zuciya sai ya awwala fassarar aya zuwa ga abin da zuciyarsa take so, ko da ku wannan abin ba shi ba ne daidai, ba abin da ya dace da ita wannan ainihin wato aya ɗin ba kenan, wanda yana daga cikin ha'intar ilimi da wasu da dama suke yi. Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya tsare mu, Allah kuma ya ainihin wato kiyaye mu. Wannan yana daga ciki. Malam ya ce wa in wujida, idan aka samu annas sanar da ifin, ga ruwaya mun samu amma sanadi bai inganta ba hanyar da labari ya zo, alam da laha sanadin, ko kuma a'a ga ruwaya an ce an kawo amma kwata-kwata ba a san ta wace hanya ma labarin ya zo ba, sai ya ce fa inda na al'aslu, to mu gurin mu muna da asali, wa huwa adalatu ula'ika alqawm, shine adalan wa'incan mutanen, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mala ya ce idan ashe ko inda qira'atit tarih, a lokacin da muke karatun tarihi, labudda an naqra'a bit tamhis, dole mu karanta tarihi da tacewa da tantancewa, kama na qara'ul ahadith, kama na qara'ul hadith, kama yadda muke karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa akhassu tawarikh, kuma mafi keɓantuwar tarihi, huwa tarihu ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, shine tarihin sahabban manzon Allah. Qala shaykhul islam ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah ya faɗa, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, a cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladi na 19 shafi na 203. Shaykhul islam ibn Taymiyyah yana faɗa yana cewa labudda an yakuna ma'al insani usulun kulliya, dole ne ya zamanto kana da usulun kulli, wato ka karanta abu daga farko zuwa ƙarshe ka san yadda yake. Sannan turaddu ilaiha aljuz'iyatu, wanda idan ɗaiɗaikun matsala ta faru sai ka ɗauki wannan ɗaiɗaikun kamar yadda ita zuwa ga wancan asalin. Liya takallama, don mutum ya magana, bi ilmin wa adalin, da ilimi da adalci.
Thumma ya'rifu al-juz'iyat, sannan ka san juz'iyat. Usulun kulli, ka san sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam asali mutanen kirki ne. Usulun juz'i shine a iya samu a kankin kan kowanne yana da wani tarihi da wani abu, ko wani yana da wani kuskure da ya kamar yadda muka ce ba ma'asumi ba ne in ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma ya'rifu aljuz'iyati kaifa waqa'at. Idan an ce maka to wani yayi kaza, tunda ka san usulun kulli, ka san yadda matsalar take gabaki ɗaya, to sai ka kalla ka gani an ce wata matsala ta faru, yaya matsalar take? Wa illa in ba haka ba kuwa, baka da usulun kulli, ka san sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana da ƙa'ida ga mammiya shine asali mutanen kirki ne. To idan wata matsala ta faru aka ce wani yayi kaza, saboda rashin wancan usulun kulli din, ta sai ka kasa warware matsala juz'i. Shine sai yake cewa fa yabqa fi kadhibin wa jahalin fil juz'iyati. Dan haka yanzu sai mutum ya wanzu a cikin ƙarya da jahilci a cikin matsala juz'iyya, wa jahalin wa zulmin fil kulliyati, sannan da jahilci da kuma duhu a cikin kulliyat. Fa yatawalladu fasadun azimun, sai fasadi mai girman gaske sai ya haifu daga wannan lokacin. Malam ya ce lil asafi, tare da bakin ciki, shigi fal kathiruna, an sanya ma da yawa su fi zamanina hada, a wannan zamanin namu, wato qira'atul kutubul haditha, wato karatun littattafai na zamani wanda aka kirkira, allati ullifat fi tarikh, wanda aka wallafa a cikin tarihi, wallati tahatammu bi jamalil qissa, wanda su wa'annan littattafan suna shagaltuwa ne da kawai kyan qissa, aw tashwihu suwar, ko kuma suna shagaltuwa ne da ɓata surar yadda tarihi yake, au huma ma'an, ko duka guda biyu, suna ƙoƙarin su kawo maka labari da kuma ɓata surar tarihi yadda haƙiƙanin abu ya faru, bigaddin nazari, tare da kau da ido, an sihhatiha, akan wannan abin ya inganta ko bai inganta ba, au adami sihhatiha, ba abin da ya dame su. Ka kutuba Abbas al-Aqad, kamar littafin Abbas al-Aqad, yana da littafi ana ce masa wato Silsilatun al-Abqariyat, da kuma littattafan Taha Hussein ko a Khalid Muhammad Khalid, yana da littafi Khulafa'ur Rasul da kuma Rijalu Haular Rasul, wanda sai a yi hankali da wannan littafin nashi. Da yawa daga cikin mutane sun shagaltu. Idan mutum zai karanta, ya ƙoƙari ya nemi littafin Yusuf Abu Aziz da ya rubuta Rijalun wa Nisa'un Haular Rasul, ya fi akan wannan littafin nashi. Akwai kuma littafin Taha Hussein, shine Mawqi'atul Jamal wa Ali wa Banuhu, da kuma Alfitnatul Kubra na shi wannan mutumin Taha Hussein, da kuma littafin a Turji Zaidan an-Nasrani, wanda yana da littafi Tarikut Tadammunul Islami. Wannan yana daga cikin littattafan da ya kamata a yi hankali da ainihin wato su gurin karatu. Au gairihim, ko waninsu, minal muhdathina, waɗanda aka fara aka kirkira dan kawai a baka labari mai kyau ko dan a ɓata tarihi. Malam ya ce fa haula, wa'annan mutanen, inda ma ya takallamuna an tarih, a lokacin da suke magana akan tarihi, ya hatammuna bisiyaqi, sukan himmantu da jero labari ne kawai, wa jamalil qissa, da kuma kyan qissa, wa husnul sabki, da kuma kyan kera labarin, bigaddin nazari, tare da rintsa ido, amma idan kanan hadhihi alqissa sahihan amla, tare da rintsa idon su shin wannan kissan ta inganta ko bata inganta ba. Wa ba'aduhum, wasansu kuma ya kasiru tashwiha, yana nufin ma ya bata tarihin ne, li hajjatin fi nafsihi, saboda wata buƙata da ke ran shi akan wanda yake ba da tarihi a kansa. Almuhimmu, shi dai abin da yake da muhimmanci shine an ya kussa alaika qissatan jamila, ya baka labari, labari kawai a ce wannan kissa tana da daɗi, kamar irin kissan Alƙama da ake kawowa a babun ana so a nuna ga wani sahabi saboda girman iyaye ya zo ya ƙi mamarsa biyayya, ya fifita mamarsa akan waye waye, ya zo zai mutu da ƙyar kalman shahada sai da annabi ya je kaza. Duk wannan maganan maganar banza ce, ƙurungus ce kan kusu, gatanan gatanan ce, tatsuniya ce kawai. Ƙoƙarin ana so a mutunta matsayin iyaye da darajar iyaye, sannan aka zo aka ci mutuncin kuma wani daga cikin bayan Allah.
Kuma sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce wa min al-kutub allati yajibu al-hadru minha, daga cikin littattafan da ya wajaba a taka tsantsan da su akwai al-Aghani da Abul Faraj al-Asfahani. Akwai littafin al-Aghani na Abul Faraj al-Asfahani, wa huwa kitabun samar, littafi ne na fira wa shi'irin da waƙa wa tsarabin da kuma rawa. Walakinahu shabahu bi kasratin min al-akhbar al-batila, amma tare da haka ya cika littafin nan nasa da labarai na ɓanna. Sannan littafi na biyu akwai al-Iqdul Farid libna Abdurrabbihi, wanda ya kamata masu karatun tarihi su yi taka tsantsan da shi. Wa huwa kitabun aidan, kitabu adabin aidan, walakinahu lam yakhlu min ta'an. Littafi ne wanda yin shi akan adabi, amma wannan littafin bai wofinta ba, bai kuɓuta daga sukan mutanen kirki ba. Sannan akwai littafin Al'imama wa Siyasa al-Mansub libn Qutayba. Akwai littafin Al'imama wa Siyasa wanda 'yan Shi'a suka yi, ya jingina zuwa ga Ibn Qutayba na sunna, wanda wannan ƙarya ne. Wa huwa makdhubun alaihi, wannan littafin amma Ibn Qutayban sunna ƙarya. Da haka duk wanda yake ji ya ji, Ibn Qutayba gubi ne, kamar yadda bayani zai zo nan gaba. Akwai na sunna, akwai na Shi'a. Da haka wannan littafin da ake karanta, Al'imama wa Siyasa, ba littafin Ibn Qutayba na sunna ba ne, littafin Ibn Qutayba dan Shi'a ne wanda ya rubuta. Sannan akwai Muruj Zahab Libn Mas'udi, wannan littafin bila asanid, ko isnadi babu. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah fi Tarikh Ibn Mas'ud. Ibn Taymiyyah ya faɗa, ya ce a cikin wannan littafi na Tarikh Mas'udi, ya ce min al-akadibi, akwai ƙaryace ƙaryace wanda ma la yuhsihi illa Allah, ba wanda ya isa ya ƙididdige waɗannan ƙaryace ƙaryacen in ba Allah ba. Fa kaifa yusaqu bi hikayatin munqati'a al-isnad? Ya za a amince wa hikayoyin da aka hikaito masu yankakken isnadi? Mutum ya faɗa maka, ya ce maka labari ya samu, amma ya ƙi faɗa maka inda ya samu. Fi kitabin qad urifa bi kasratil kadhib, a littafin da aka san shi da yawan ƙarya. Wannan maganan tana cikin Minhajus Sunna a mujalladi na 4, shafi na 84, da kuma Lisanul Mizan, wannan yana ciki. To wannan ita ce maganar da Ibnu Taymiyya ya faɗa daga ƙarshe. Da haka ‘yan uwana, ga lokaci yana hararar mu, zan yi ƙoƙari in tsaya a nan, sai idan mun haɗa a darasi na gaba sai in ɗora daga nan. Abin da na faɗa daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu sa'a, ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.